Insha Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Wannan sako za ku ji Peter Obi ya kai wa Obasanjo ziyara. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel din na subscribe, sannan kuma da na ruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Dan takarar shugaban kasa a jam'iyyar Labour Party Peter Obi ya ziyarci tsohon shugaban Najeriya Olusegun Obasanjo da kuma sabon Olubadan na Ibadan Rashidi Ladoja a wani zagayen ganawa da manyan 'yan siyasa gabanin zaɓen 2027. Obi, wanda ke ƙoƙarin kara zumunci da manyan shugabanni a faɗin ƙasar, ya bayyana cewa ziyarar na da alaƙa da burinsa na ganin an samu shugabanci na gaskiya da riƙon amana a Najeriya. A wani sako da ya wallafa a shafinsa na X, Obi ya bayyana cewa ziyararsa ta musamman zuwa Ibadan na da nufin girmama Rashidi, wadda aka naɗa a matsayin Olubadan, da kuma jaddada muhimmancin Ibadan a siyasa, zamantakewa da kuma tattalin arzikin ƙasa. "Na kai ziyara domin girmama sabon Olubadan Rashidi, wadda kasancewarsa a matsayin tsohon sanata, gwamna kuma attajiri za ta taimaka wajen ɗaga martabar Ibadan, in ji Obi. Ya kara da cewa tattaunawarsa da Obasanjo da kuma Rashidi na da nasaba da ci gaban Najeriya da kuma shugabanci da ke da burin sauya al'umma ta fuskar gaskiya da adalci. Ziyarar Obi na zuwa ne a daidai lokacin da ake ci gaba da shirye-shiryen siyasa gabanin babban zaɓen 2027, inda ake hasashen zai sake saya takarar shugaban kasa. A wani hannu kuma ku je hukumar hana sha da fataucin miyagun ƙwayo ta Najeriya NDLEA ta kama wani ɗan ƙasar Indiya tare da wasu mutum uku bisa zargin shigo da ƙwayoyin tramol da aka kiyasta darajojinsu ya kai naira biliyan 3 zuwa ƙasar. A cewar NDLEA, wannan shine kamen ƙwayoyi mafi girma da hukumar ta yi a cikin shekarar nan, lamarin da ke nuna yadda safarar miyagun ƙwayoyi ke karuwa a ƙasar. Cikin wata sanarwa da hukumar ta fitar, ta bayyana cewa jami'inta sun kama mutanen ne a filin jirgin sama na Murtala Muhammad da ke Lagos bayan samun bayanan sirri da suka taimaka wajen gano su. NDLEA ta bayyana cewa ƙwayoyin tramol ɗin da aka gano an shigo da su ne cikin kwalaye a matsayin magani, yayin da ake ƙoƙarin fitar da su daga filin jirgi a wasu manyoyin motoci. Kwayoyin da aka kama ba su da wata alaka da amfani na lafiya, waɗanda aka shigo da su a ɓoye a matsayin maganin rage kasala da kara kuzari, in ji sanarwar NDLEA. Rahotanni sun nuna cewa a da likitoci na bayar da tramol ne domin rage zafi da raɗaɗin ciwo, amma yanzu ta zama annoba musamman tsakanin matasa, wadda ke hassada mummunan maye da illa ga lafiya. To ma sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.